Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A ci gaba da karatun da muke gabatarwa na ci gaba da tarjaman Qur'ani da muke gabatarwa na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau za mu tashi daga darasi na 10. Idan ban manta ba, mun faro karatu, mun faro tarjaman suratu Takwir, inda muka tsaya aya ta 14 ko wanda yau za mu tashi daga aya ta 15 insha Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ce fala uqsimu bil khunnas. Wannan ladin nan za'ida ce littaukid, litakid, ko an kara ta ne don karfafawa. Ma'ana uqsimu bil khunnas, ina rantsewa da menene? Da taurari wanda suke ɓoya da rana, ko ina rantsuwa da taurari wanda suke ɓuya da rana, wanda suke bayyana da daddare in alfijir ya fito, in rana ta fito kuma su ɓuya, su ne al-khunnas kenan ko. Fala uqsimu, la ɗin nan za'ida daidai take da la uqsimu bi yawmil qiyama da kuma fala uqsimu bi ma'ana uqsimu bi yawmil qiyama. Sannan fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun ko yawa. Fala uqsimu bil khunnas, ina rantsewa da al khunnas, al jawari masu tafiya, al khunnas ko yawa, su ma taurari ne haka wanda suke tafiya haka, suna nan irin su Zuhal da sauransu duka, masu ilimin falaki duka sun bayyana su. To Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da su. Wallaili, Allah yana rantsuwa da dare, idza as'as, idan ya fuskanto ko ya juya baya, ko idan ya fuskan as'asa, idza aqbala bi zalamihi ko kuma idza adbara bi zalamihi duka. Wallaili idza as'as, Allah yana rantsuwa da dare idan ya fuskanto ko ya tafi. Wasu bi, Allah yana rantsuwa da asubahi, idza tanaffasa, lokacin da hasken sa ya fara bayyana, ko lokacin da ya numfasa, ma'ana lokacin da hasken sa ya fara bayyana, Allah yana rantsuwa da wannan. Allah ce innahu, lalle da abu yake, la qawlu, shi Qur'ani magana ce, la qawlu rasulin karim, magana ce ta wanda yake wani, ta wanda ta manzo wanda yake mai karamci, mai girma, mai karamci. Lalle wannan Qur'ani nan tabbas magana ne na manzo wanda yake mai karamci kenan ko yawa, shi mala'ika Jibril kenan, shine wanda aka aiko ya kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai quwwatin, shi kuma ma'abocin ƙarfi ne, ba wanda ya isa tinkare shi ce zai ƙwace wahayin da aka bashi. Sannan inda zil arshi, sannan makinu mai matsayi ne inda zil arshi, wajen ma'abocin al'arshi, yana da babban matsayi, shine shugaban mala'iku gaba ɗaya, ko shugaban mala'iku gaba ɗaya mala'ika Jibril. Sannan muta'in, abun yi ma da'a ne, ana mai da'a sama, a can sama, aminu, sannan kuma har da haka amintacce ne, ko ana mai biyayya a sama, sannan kuma amintacce ne game da wahayi da aka aiko shi, ba zai canza harafi ko da guda ɗaya ba, sannan ba zai bari wani ya ji ba, ko muta'in samma amin. Allah ce wa ma sahibukum bi majnun, dan uwanku ba mahaukaci ba ne, ko kun ga su kafirai sun ce majnun, sun sha'ir, asatirul awwal, wane ne? Allah ce a'a, ma sahibukum bi majnun, dan uwanku wanda aka turo muku annabinku ba mahaukaci ba ne ko. Walaqad ra'ahu, haqiqa manzo Allah ya ga mala'ika Jibril bil ufuqil mubin, a sasannin sama, mubin mabayani, Ma'ana manzo Allah ya gan shi da cikakkiyar halittarsa. Ko har ya ce yana da fuffuke 600. Yawa, to da haka wala qad ra'ahu, hakika manzo Allah ya ga mala'ika Jibril bil ufuqil mubin, a sasannin sama wanda suke mabayyana. Sannan wa ma huwa 'ala al-ghaibi bi dhani, manzo Allah bai kasance bi dhani mai ruwa ba 'ala al-ghaibi akan gaibin da Allah ya sanar da shi. Duk wani wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya faɗa ma mutane, to shi ba mai rowa ba ne akan wannan abu ko. Yawa, shi ne wa ma huwa 'ala al-ghaibi bi dhanin, yani wa ma huwa bi dhanin, shi ba mai rowa ba ne 'ala al-ghaibi akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi na Qur'ani ko. Sannan wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, ba maganar shaytan wanda ke rajim, wanda ke jefaffe daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba maganar shaytan ba ne Qur'ani, ba maganar shaytan ba ne wanda ke rajim, wanda ke korarre daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce fa aina tadhhabun, ina ne inda ake tafiyar da hankulan ku ne? Ina ne inda ake tafiyar da hankulan ku ne? Kun ga wannan har ta yadda kuke kamanta wannan Qur'an nan da waƙa da kuma bokanci da kuma tatsuniyoyi na mutanen farko, ina ake tafiyar da hankalin ku? In huwa illa dhikrun lil alamin, in bi ma'ana ma huwa, in bi ma'ana ma, ma huwa, shi Qur'ani bai kasance ba illa dhikru, ba ce tunatarwa ne lil alamin ga talikai gaba ɗaya ko. In huwa illa dhikrun lil alamin, ba komai ba ne shi Qur'ani ba bai kasance ba face tunatarwa lil alamin ga talikai ko. Ta liman sha'a minkum, ga wanda ya so daga cikin ku yastaqim, ya daidaita, ya tsaya akan hanya ta daidai. To da haka dan adam shi ma yana da zaɓi ko, dan adam yana da zaɓi. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Amma zaɓin baya amfani sai dai da yardan Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce wa ma tasha'una, ba za ku so abin da kuka so din ba zai tabbata ba illa in sha Allah, sai dai Ubangiji, sai dai in Allah ya so, rabbul alamin, ubangijin talikai. Dan adam yana da zaɓi, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura ko. Yawa, yana da zaɓin kansa, amma dai zaɓin ba zai amfani ba, ba kamar yan jabariya ba wanda suke cewa kawai mutum bai da zaɓin komai, kawai abin da duk kaga yana yi shine abin da aka zaɓa mai, don haka ba mai laifi ba ne. Ko kuma yan ƙadariya wanda suke cewa abu zaɓin ɗan adam kawai shine zaɓi, shine abu, Allah bai da iko ya shirya da mutum ko ya ɓatar da shi, abin da mutum ya zaɓa ma kansa shikenan. Kaga mutum yana azumi shine kawai da kansa ya shiryar da kansa, ya zaɓa ma kansa ya azumi, in baya yi kuma shikenan, ba ruwan Allah, Allah ba zai shiryar da kai ba zai ɓatar da kai ba. To da haka sai Ahlus sunna suka tsaya tsakiya ko. Yawwa, ta yanda suka ma jabariya raddi, ɗan adam yana da zaɓi saboda Allah ya ce liman sha minkum an yastaqim. Sannan suka ma ƴan ƙadariya raddi suka ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. A'a, duk abin da ɗan adam ya so ba zai tabbata ba har sai Allah subhanahu wata'ala ya so kenan ko, sai Allah ya so kafin abin ya tabbata. Kaga to wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Allah subhanahu wata'ala ya bar mu akan ta, Allah ya ɗauki rayuwar mu akan ta, Allah ya tashe mu ran tashin alkiyama da waɗanda suke da wannan aqida ta Ahlus sunna, wanda suke bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsau da kafa, babu rigi babu kare. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.